Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 62. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, ina godiya sakamakon goyon baya da kuke bani a koda yaushe. Dangane da wannan sabuwar channel ɗin tawa, na gode. Alƙawarin mu da ku ya kusa cika na subscribers 1000, sai ku ci gaba da dagewa. Iman ta ce, "Subhanallah yaya, menene shi? Ka gaya min." Jingina ya da bango, bai iya ce mata komai ba. Ta dawo tana facing ɗin shi, ta kama hannun shi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Yaya, don Allah ka gaya min me shi? Me zai faru? Ta yaya kuma za a kasance? Me za a yi wanda hakan ba zai faru ba?" Taku da suka jiyo a direction ɗin siyasa ta saurin sauke masa hannu bayan sun yi ido huɗu da Abba da ke tahowa zai tafi fat ɗin inna, hannunsa riƙe da leda. Mujahid ya ja baya da sauri, ita ma hakan tai. Tunda Abba ya kalle su sau ɗaya ya ɗauke kai, sai da ya isa daidai su Mujahid ya sunkuyar da kai cike da ƙarfin hali ya ce, "Sannu da dawowa Abba." Abba ya ce, "Yawwa Muhammad, ya family?" Iman ta sunkuyar da kai ita ma ta ce, "Ina yini Abba?" Abba ya amsa sannan ya wuce zuwa fat ɗin inna. Iman ta kalli Mujahid ta ce, "Yaya, mu je please, ka gaya min." Bata jira cewarsa ba ta kama hannun shi za ta zaga baya da shi. Ta zauna kan wani dakali tana nuna masa gefenta ta ce, "Waya zauna." Murmushin ƙarfin hali ya yi ya zauna ya jinginar da kansa da nata. Yana kallonta ta gefen ido ta ce, "To ina ji, ka gaya min me? Ka gaya su Abba kuwa?" Mujahid ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Ban faɗa ba saboda na yi latti." Kallonsa kawai Iman take kafin ta ce komai ya ce, "Kin ga kayanki da aka kawo?" Rufe fuskar ta yi da sauri a kafaɗar shi ta ce, "Ni ba zan iya ba." Ya lumshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "Yanzu dai aure kike son yi, ki tafi ki bar ni ko?" Ta zaro ido ta ce, "To ai kai ma ka yi auren ka tafi ka bar ni." Ya ce, "An ce miki ina son auren nawa ne?" Yar dariya Iman ta ce, "Eh, ba ka son ta, amma kuma ai kana jin daɗin auren, kuma tana haifa maka kyawawan bebi, za ka fara son ta." Kallonta yake ko kiftawa babu, cikin sanyin murya ya ce, "Me isa kika ce ina jin daɗin auren Iman? Ta yaya aka yi kika sani?" Tana murmushi ta ce, "Ai na gani." Na sauri ya ce, "Kika gani?" Ta ki yarda ta kalle shi ta ce, "Abin da na gani." Bai san lokacin da ya rungume ta ba ya ce, "No Iman, ba zan taɓa jin daɗin aurena da Safina ba. Kawai dai ina ƙoƙari ne in fita haƙƙinta. Ni kaɗai na san abin da nake ciki Iman. Ba na son Safina. Wacce nake so na ƙoƙarin tana ƙoƙarin ƙubce min. Ban sani ba, amma kuma ba zan ba ka ta faru ba insha Allah." Iman ta ce, "Wai Anty Farida, ai ta gaya ma aurenta ma sati mai zuwa ne, zan ma je tare da Maimun." Ya rantsa ido ya ce, "Ni ban taɓa son Farida ba, tausayinta kawai nake. Kuma burina a da in haɗa ta su zauna da wacce aka halitto ni domin ta, saboda lalurorinta. Ita ce macen da nake so ma san da ni kaina ban san irinsa ba Iman." Da mamaki Iman take kallon shi jin ya ce baya son Farida, hankali ta ce, "Wace ce wannan yaya? Ni ban san ta ba, kuma baka taɓa gaya mun komai a kanta ma. Ita ma a kedi take?" Lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa sosai, cikin sanyin murya ya ce, "Na fara son ta so na ‘yan uwantaka, sannan na kasance mai tausayinta matuƙa. Ni kaina ban taɓa tunanin soyayyar da nake mata zai rikide ya koma so na aure ba. Tun bata san kanta ba nake son ta, nake mata hidima, na kuma koya mata sabo da ni." Iman da ke ta kallon shi ta zaro ido kamar za su fito ta ce, "Kamar dai yadda muka saba ko? To wace ce kuma a ina take?"
Mujahid ya dinga kallon ta, ta turo baki ta ce, "Ni dai ka gaya min, kuma ta san kana son ta kuwa?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ta ki ganewa har yanzu." Iman ta yi murmushi ya ɗan tagumi ta ce, "To nawa za ka biya ni sai ka haɗa ni da ita in fallasa mata sirrin da ke zuciyarka? Yayana, ka san fa kai kyakkyawa ne." Sai kuma ta fashe da dariya ta ɓoye fuskarta. Ta ce, "Wallahi kana da kyau sosai. Ga wannan ɗan dogon gemun naka da sajen nan, babu macen da za ta iya ganin ka ba ta kamu da son ka ba. Ni kuma dole ta ji tsoron rasa ka. Ƙila da gudu ma za ta amince maka idan ka sanar mata. Wa ya sani ma ko ita ma tana son ka. Ina tunanin kawai saboda halayyarka ne da wannan ruɓaɓɓiyar matar taka da take rawar kai a kanka take ma mutane wulaƙanci. Shi yasa take guje ma, wallahi son ka take kamar ta mutu." Sai kuma ta yi shiru da sauri, bai san lokacin da ya yi wani murmushi ba har sannan yana kallon ta ya ɗago kanta ta ƙi yarda su haɗa ido. A rikice ta ce, "A'a, ni fa ba haka zan ce ba fa." Ya lumshe ido yana shakar ƙamshin gashinta daga cikin hijab ɗin jikinta. Murya can ƙasa ya ce, "Amma ai nan gaba insha Allah zan ji daɗi, amma ba da Safina ba." Iman ta buɗe ido da sauri ta kalle shi ta ce, "Wace ce?" Ya buɗe ido shi ma ya ce, "Ita wacce nake so mana." Iman ta ce, "To nawa za ka biya ni da taimaka maka?" Ya ce, "Ko nawa kike so kuwa. Amma kafin nan sai kin yi ƙoƙarin sa su Abba a dakatar da maganar kawo sadakinki sati mai zuwa." Da mamaki ta ce, "Saboda me? Ni fa ba abin da zai sa na zakata wajen taimakonka." Ya girgiza kai cikin sanyin murya ya ce, "Shi ne babban abin da zai sa ki taimake ni, Iman." Ta zaro ido ta ce, "Yaya, kai fa ka riga ka yi aurenka. To ni ba ka son na yi auren ne?" Kalle ta ya ce, "Auren da kike son ki yi ki bar ni." Dariya ta yi sosai ta ce, "Kai ma ai ka yi." Ya ce, "Amma ina zuwa ganin ki kullum." Ta ce, "A'a, ni dai ba wajena kake zuwa ba. Wajen inna kake zuwa." Yana kallon ƙwayar idon ta hankali ya ce, "Wallahi duk ranar da na zo gida ban ganki ba bana iya bacci da daddare." Da mamaki Iman ke kallon shi ta ce, "Saboda me?" Ya sauke idonsa bai ce komai ba. Ta yi murmushi ta ce, "Kaga da matarka na so na sai in koma gidanka. Na yi waye ka can." Ya kalle ta da sauri ya ce, "A'a, ba ruwanki da ita, ki dawo ki waye ɗinki kawai." Ta make kafaɗa ta ce, "Ba na so ni fa da gaske yaya. Ba na son matar nan taka, na tsane ta." Ya shiru bai ce komai ba, can ta ce, "Yaya, na fara jin yunwa fa, za ka bani lambar yarinyar ne? Yanzu in kira ta mu yi magana." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, sai dai in kai ki wajenta." Ta ce, "Yaushe?" Ya ce, "Ko zuwa gobe." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Da sauri ta ɗaga kafaɗarta tana kakaɓe hijab ɗinta ta ce, "Wallahi ya yi sauro a nan." Mujahid ya kunna fitilar wayarsa yana haska kafar ya ce, "Sorry dear." Ya miƙe kafarsa ya ɗaura a nata kan ba. Ya ɗaga hijab ɗin yana duba inda sauran ya cije ta. Ta zaro ido ta buge hannunsa ta ce, "A'a, ni ba na so yaya." Ya ce, "Saboda me?" Ta turo baki ta ce, "Ni ba na so, ka daina taɓa min ƙafa." Tana faɗin haka ta sauke ƙafar ta ƙasa ta miƙe ta ce, "To sai goben yaya." Ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Mu tafi wajen cin abinci tunda kina jin yunwa." Ta jiyo da sauri ta ce, "Da gaskiya?" Yana murmushi ya ce, "Eh, tafi ki jira ni gun mota a waje." Tana murmushi ta ce, "To." Daga haka ta wuce ya bi ta da kallo har ta yi nisa. Ya lumshe ido ya buɗe kamar mai tausayin ƙasa ya dinga tafiya har ya fita kamfan ɗin ya same ta kusa da motar shi tana jiran shi. Yana buɗe motar ta shiga front seat, shi ma ya shiga mazaunin direba. Tana kallon shi ta ce, "Yaya, ni kaza nake son ci da drink kawai." Ya ce, "Ba sai mun je wajen ba kenan?" Ta ce, "A'a, can za mu je." Suna isa wani eatery ne babba. Ya yi oda don abin da ta ci. Suna zaune wayar ta hannunsa tana kallon hotuna, shi kuma sai kallon ta yake. Hotunan da suka yi tare ne kaɗai a kyamara ɗin shi, sauran duk WhatsApp image ne. Hoton Safina ko ƙwaya ɗaya babu a wayar tashi.
Iman ta daga kai suka haɗa ido, ta zaro ido ta ce, "Me isa kake kallo na ne?" Bai ce mata komai ba, yana kallon waitress ɗin da ke ajiye musu gasasshen kaza ɗaya. Da aka yayyanka sai ƙamshi yake miƙewa. Mujahid ya tafi ya wanke hannu ya dawo. Iman har ta buɗe drink ɗin ta fara sha, ya zauna ya ɗau tsoka ɗaya yana kallon ta ya ce, "Buɗe bakin." Dariya ta ta ce cikin mutane shiru yana kallon ta. A hankali ta buɗe bakin ya kai mata nama. Daidai lokacin da suka haɗa ido da Sadiq da ke zaune a wajen cin abincin da wani friend ɗin shi. Iman ta sauke idonta ƙasa, a hankali ta cire naman daga bakinta ta mayar ta ajiye. Kallonta kawai Mujahid yake, ganin abin da ta yi ce, "Me ya faru?" Ta turo baki ta ki cewa komai. Ido huɗu suka yi da Sadiq da ke kallon su har sannan shi ma. Sadiq na ganin haka ya miƙe so inda suke yana murmushi, ya dafa tebul ɗin a hankali ya ce, "Good evening." Sai sannan Mujahid ya sake kallon shi na karo na biyu ya ce, "Same to you." Iman dai ta kasa kallon shi sai bugawa zuciyarta yake. Ya ja kujera ta uku da ke wajen ya zauna yana kallonta da murmushi ya ce, "Ya kike?" Bata iya ta kalle shi ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau. Kina ta jin daɗin ki da yayanki." Mujahid dai sai cin naman sa yake ba tare da ya kalle shi ba. Iman take cewa komai sai wasa da zoben hannunta take. Sadiq na murmushi ya kalli Mujahid ya ce, "Ya family?" Mujahid ya ce, "Alhamdulillah. Za ka yi joining ɗinmu ne?" Sadiq na kallon naman ya ce, "Alhamdulillah. Yanzu na gama cin abinci." Daga haka ya miƙe ya ce, "Zan wuce. Ni ma zan tafi ne, shi yasa na gan ku." Yana magana yana ma abokinsa sign ya taso su wuce. Mujahid ya ce, "Okay." Daga haka Sadiq ya kalli Iman ya ce, "To malama, sai an ku." Ta kalle shi suka haɗa ido, da sauri ta sunkuyar da kanta a sanye ta ce, "To sai an jima." Juyawa ya bi bayan friend ɗin shi da har ya nufi ƙofa. Mujahid ya kalli Iman da ta wani haɗe rai, ya dai ci gaba da cin naman shi. Bai ce mata komai ba. Bayan 'yan mintuna a hankali ta ce, "Ami za ta fara nema na yanzu." Ya kalle ta ya ce, "To wa zai ci maki naman da kika sa na siya?" Ta turo baki ta ce, "Ni ba na ci kuma." Bai tanka mata bai kira waitress ya sa ta yi masa take away ɗin kazar, ya tafi ya biya bill ɗin. Ya dawo riƙe da ledar naman ya ɗau drinks ɗin shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Tashi mai da ki gida." Miƙewa ta fuska a ɗaure ta bi bayan shi don har ya nufi hanyar fita. Bude front seat ɗin ta yi za ta shiga, suka yi ido huɗu da Sadiq da ke tsaye gun masu suya da ke wajen. Ɗauke kansa ya ci gaba da yi ma mai suyan magana. A hankali Iman ta shiga seat ɗin gaba, Mujahid ya shiga mazaunin direba, ya da motar suka bar harabar wajen cin abincin. Har suka isa gida bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mai ba. Yana fakin a waje ta buɗe motar za ta fita, ya riƙo hannunta a hankali kamar jira take, ta fara kuka tana kallon shi. Lokaci ɗaya ya rikice mata ya ce, "Kuka kuma Iman, me ya faru?" Cikin rawar murya ta ce, "To ba Sadiq ya gan mu ba yanzu kuma?" Sai kawai ta fashe da kuka sosai tana kallon shi. Ya lumshe ido ya matso dab da ita kusa da shi a hankali ya ce, "Kuma me?" Tana shashsheka ta ce, "Zai yi wani tunani daban alhalin kai yayana ne, kowa ma ya sani." Shiru yana sauraron ta, jin shirin ya yi yawa da ta ɗaga kai a hankali tana kallon shi. Ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "To ba gashi kin faɗa abin da kike tunani da sauran mutane ba? Wato ni yayanki ne, to shi ma ya sani hakan zai faɗa a tunanin shi. Tun da Ami da Daddy ne suka haife ni sannan suka haife ki." Ta turo baki tana kallon shi ta ce, "To kai ba yayana ba ne?" Ya ce, "Eh, in dai Ami ce ta haife ni." Ta wani haɗe rai tana kallon shi ta ce, "Kamar yaya?" Ce, "Kamar yadda na faɗa." Ta ce, "To waye daman bai san kai yayana ba ne?" Yana shafa kansa ya ce, "Waye dai bai san ni cousin ɗinki ba ne?" Ta zaro idanu ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ina nufin ki daina cewa ni yayanki ne. Ki ɗauke ni a yadda nake kawai dai mun haɗa family ne da ke, cousin ɗinki ne. Komai kuma zai iya faruwa." Ta ba baki ta buɗe motar za ta fita, ya kamo ta yana kallon ta ya ce, "Wait." Tsayawa ta yar sannan ba ta daina kallon shi ba, ya buɗe ledar ya ɗau. Ya ɗau ɗaya ya kai bakinta, ta turo baki.
Ta ɗauke kai cikin sanyin murya ya ce, "Please." Ta ce, "To ba ka ce kai ba yayana ba ne?" Ya murmushi ya ce, "Eh, ni yayanki ne, amma hakan ba yana nufin iyayenmu ɗaya ba. Yau idan aka ce in aure ki ba zan ce a'a ba, ai ƙanwata ce ita. Kowa ya san akwai aure a tsakanina da ki. So ki daina confusing ɗin mutane." Kallon sai Iman take ko kifta babu hankali ya ce, "Oya, buɗe bakin." Ta sauke idon ta ƙasa ta ki buɗe bakin kuma. Ya kama nan ta ce, "Iman." Kallonsa ta ƙara yi. Ya dawo ta kusa da shi, idonsa cikin nashi, ya ce, "Buɗe bakin ki." A hankali ta buɗe bakin tana kallon shi. Ya kai mata naman ciki. Ta gutsura kaɗan ta ɗauke kai, yana murmushi ya kai sauran baki ya ce, "To shi kenan ƙanwata." Buɗe motar ta yi tana son fita, ya saurin riƙe ta ya ce, Tunda na yi aure nake missing ɗinki sosai, ba kamar da ba, so nake. Kin ga da ko da yaushe muna nan gidan muna faɗa, amma yanzu duk magariba idan kin je kai ma inna abinci ki jira har sai na zo mun yi hira kaɗan kafin na wuce, kin ji? Ta murmushi ta ce, "To ai da haka muke yi kafin ka canja ka fara yi mutane faɗa da ihu." Ya kai finger ɗin shi kan lips ɗinta, murya can ƙasa ya ce, "Na daina yanzu dear, hira kawai za mu dinga zuwa muna yi. Sai in taho miki da abin daɗi." Ta waro ido ta ce, "To ya zan dinga jiran ka?" Ya ɗaure ledar naman da drink ɗin ya miƙa mata ya ce, "Good girl." Ta amsa ta ce, "To na gode, sai da safe." Ya ce, "Sleep tight." Ta fita motar tana murmushi ta wuce ciki, ya bi ta da kallo. Falo ta tadda Ami tana cin abinci. Amina kallonta ta ce, "Me yasa kika daɗe? Kuma ledar me a hannunki?" Iman ta zauna ta ce, "Yaya ne ya siya min." Ami ta ce, "Yaya kuma akan me ya siya miki?" Ta ce, "Ba komai. Kawai dai ya siya min ne ya bani, ai ya san ina so." Ami ta taɓa baki ta ci gaba da cin abincinta. Iman ta buɗe ledar ta ce, "Da bar miki Ami?" Kamar jira Ami take ta ce, "A'a, ki je ki yi ta fama." Iman ta yi dariya ta miƙe ta wuce kicin ta ɗauko plate ta juya naman ta ci ta ci ta sha drink ta yi nak. Sauran ta kai firij tana kallon Ami ta ce, "Ami, sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Kar ki manta dai ki yi alwala kafin ki kwanta, kuma kar ki manta ki yi addu'a, kin ma yi isha kuwa?" Iman ta ce, "Zan yanzu." Ami daga haka ta wuce ɗakinta. Wanka ta ta ɗauro alwala ta fito ta shirya cikin kayan bacci ta sa hijab har ƙasa ta yi isha da shafa'i, sannan tana idarwa ta ɗau wayarta da ke gaban mirror tana dubawa. Zaunawa gefen gado ta ta shiga kiran Sadiq don duk dare sai ya kira ta, yau kuma bata ga kiran shi ba. Har ya gama ringing bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta a hankali ta hau saman gado ta kwanta ta rufe ido. Ƙarfe 5 saura na yammacin washe gari Amina zaune a falo tana yankan kabewa. Aka buɗe ƙofar falon, Mujahid ya shigo da sallama. Ya ajiye ledojin hannunsa na kayan shayi ya gaida Ami, ta amsa tana masa sannu da zuwa, ya ce, "Daddy ya ce a kawo saƙon." Ami ta ce, "Okay, Yusuf baya nan kenan?" Mujahid ya ce, "Eh, ina ji." Ta ce, "To Allah ya albarka." Ya ce, "Amin." Har ya nufi ƙofa ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Iman bata dawo daga makaranta ba?" Ta ce bata je yau ba. Ya juya da sauri ya ce, "Me yasa?" Amina ci gaba da yankan ganyenta ta ce, "Yau ta tashi ba lafiya." Ya ce, "Subhanallah, likita ya duba ta amma?" Ami ta girgiza kai ta ce, "Yanzu likitan ba wai yana zama ba ne, yana Sokoto yau amma gobe zai dawo. Mun je asibiti ya ce bacci take." Ya ce, "Bacci take?" Ami ta ce, "Ina ji." Shiru ya yi bai ce komai ba. Ami ta kalle shi, hakan ya sa ya nufi ƙofar fita kamar mai ƙirga takun shi ya ce, "To Allah ya bata lafiya." Ami ta ce, "Shiga ka duba ko idon ta biyu." Kamar abin da yake jira kenan ya juya ya nufi ɗakin Ami, ta bi shi da kallon gefen ido. Har ya shiga sai dai bai rufe ƙofar ba. Kwance same ta ta rufe har kanta da duvet, ya zauna gefen gadon ya cire duvet ɗin yana kallon ta. Tun bai kai hannunsa jikinta ba ya ji gaba ɗaya zafi. Ta buɗe idonta da ya yi ja tana kallon shi. Kamar za ta yi kuka ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune ta ce, "Yaya, jikina zafi yake min sosai, Kuma Ammi ta ƙi bari in kunna fanka ko AC. Sai kuma ta fara kuka. Ya jawo ta kusa da shi, murya can ƙasa ya ce, "Me yasa kike rufa?" Cikin rawar murya ta ce, "Ina jin sanyi." Ya ce, "Kuma shi ne kike son kunna fanka?" Bata ce komai ba sai kuka take. A hankali ya ɗaga kanta ya ce, "An miki allura da kuka je asibiti?" Kai ta gyaɗa mishi ta ce, "Ƙafafuwana ne suke ciwo har yanzu da bayana." Ya ce, "An shafa miki magani kuma?" Ta gyaɗa masa kai tana goge hawayen idonta. Janye ta yi jikinsa, ya ɗau magungunan da ke ajiye side drawer har da na shafawa. Ya mayar da saura, ya buɗe na tube ɗin, ya cire gaba ɗaya duvet ɗin. Daga gwiwarta ya fara shafa mata zuwa can tafin ƙafarta. Ta dinga kallon shi kamar za ta yi kuka. Tana riƙe hannunsa ta ce, "Yaya, da zafi." Daga kai ta yi ta ga Ammi tsaye bakin ƙofar ɗakin. Mujahid ya juya ya kalli ƙofar. Juyawa Ammi ta yi ta bar bakin ƙofar. Iman ta ce, "Ka bar shi haka kawai, ya fara mun sauƙi." Ya rufe tube ɗin yana kallon ta, jin wayar tana vibrating. Ta juya da sauri ta ɗau wayar, Sadiq ne ke kiranta. Ɗagawa ta ta kai kunne ta sallama a hankali, daga ɗaya ɓangaren ya amsa, ta gaishe shi. Ya ce, "Ya kike?" Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya lau. Me yasa baka ɗaga kirana ba?" Ya ce, "Ba gashi na biyo ba." Shiru ta yi, shi dai Mujahid kallon ta kawai yake. Sadiq ya ce, "Ya Ami?" Hankali ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Masha Allah. Za mu magana sai an jima." Daga haka ya katse wayar shi. Ajiye wayar Iman ta yi, Mujahid na kallon ta ya ce, "Kiransa kika dinga yi kenan." Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta kife kanta da filo ta ce, "Kila fa fushi yake da niyya. Gaba ɗaya bai kira ni ba tun jiya, kuma ba haka ya saba yi min ba." Kasa da daina kallon ta Mujahid ya yi, tana shashsheka ta ce, "Na kira shi sau biyu bai ɗauka ba. Tun ba yau ba nake ce masa kai yayana ne, ko yana zaton ƙarya nake mishi oho. Yaya, please, kai ka gaya mishi da kanka, ƙila zai yarda. Kai yayana ne, ba wani abu a tsakanina da kai." Mujahid na kallon ta a hankali ya ce, "Ni dai ba zan yi wannan aikin ba." Iman kamar yadda shi yake tunani ya ta tunani, ta daga kai da sauri tana kallon shi ta ce, "To ai ni da kai mun san ba haka ba ne yaya. An taɓa ganin inda yaya ya auri ƙanwar shi? Hakan bai taɓa faruwa ba. Don Allah yaya, ka sa shi ya fahimta. Ni kaga ba ni da lafiya. Ni bai taɓa min haka ba." Mujahid ya wani murmushi ya shafa kansa. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.